Assalamu alaikum masu sauraro, tare da fatan alkhairi a gare ku. Rufaffen Duma kashi na 8. Bismillahirrahmanirrahim. Tana cikin mota yayi komai ya kai mata. Idan yana tare da Maryam, baya barin securities ɗinsa su raɓe shi, a ɓoye ma yake fita. Ko yau yana da aikin da zai yi mai matuƙar muhimmanci. Amma ya zaɓi ya zo ya taimaka wa Maryam. Yarinyar na burge shi da jajircewarta da son gaskiyarta ba ta karaya. Shi ma yana son ya gano abubuwa da dama waɗanda yake da zargi a kansu. Na gode, sai na dawo. Hi, wait, ke kaɗai za ki je ne? Eh, da da wa zan je? Ni mana. A'a, ba na son ana ganin mu tare. Kai fa babban mutum ne da duniya ta san ka. Kar alaƙa da ni ya taɓa maka martabarka. Ban tambaye ki ba. Ko ki bari na raka ki, ko ki ma ki haƙura. Don ba zan bari ki je ke kaɗai ba. Musamman ma bayan abin da ya faru da ku jiya. Bare kuma yau da yake shirin zuwa gidan yari cikin manyan masu laifi. Ta dakata tana nazari, sai kuma ta ga haka ne ta gamsu da bayanansa. A halin da take ciki yanzu tana da buƙatar garkuwa. Babban gidan yari na Mando suka nufa. Gidan yarin yana daga gefen babban titin da ke kaiwa filin jirgin. Yana tsaye da katanga mai tsawo da kanti na tsaro. Jami'an DSS suka saka su har cikin ɗakin baƙi. Ɗakin yana da gilas a tsakiya, inda ake magana ta waya da waɗanda aka tsare. Muhammad ya kalle ta ya ce, "Ba zan shiga ba, ina nan." Na gode. Ta faɗa a kan leɓenta a hankali. Nan muka dakata, yanzu kuma za mu ɗora. Tana nan zaune suka shigo, dukkaninsu cike da gajiyawa a tattare da su da rashin kwanciyar hankali. Jikinsu sanye da rigunan gidan yari. Maryam ta daidaita nutsuwarta, ta ɗauki wayarta ta saka a kunne ta ce, "Sunana Maryam, ɗaliba ce ni, ɗalibar jarida. Na zo ne akan wani project. Ina son sanin wasu bayanai game da wani ɗan jarida da ya ɓata mai suna Paul Stone." Alhaji Bako ya saki murmushi, ya maimaita sunan Paul Stone, jarumin da ya tarwatsa harkokinmu. Na ji daɗin ganin har yanzu akwai masu sha'awar abin da ya aikata. Har ba a manta da shi ba, kamar yadda mu ma ban manta da shi ba. Da wani irin kallo Chief ya kalli Maryam ya ce, "Ki zo neman gaskiya? To ki kula yarinya. Paul ya bi wannan hanyar, yanzu yana ina?" Cike da ƙarfin hali Maryam ta ce, "Na san abin da kuka aikata. Na ga hotunan yara ƙananu da kuke safarar su. So nake na sani yana raye ko ya mutu." Ba mu sani ba. Ba mu muka sa aka mai wani abu ba. Kamar yadda kike gani, mun yarda da hukuncin da aka yi mana. Sai dai ki nemo sauran da suke waje suna rayuwarsu. Mu muna nan muna girba abin da muka shuka. Ki tambayi waɗanda suke da iko a gwamnati da kasuwanci. Paul ya bankaɗo sunayensu, amma bai kai ga fallasa su ba. Zuciyar Maryam ta buga, tabbas ta ga sunayen amma bata san su waye su ba. Henry ya ce, "Yarinya, saurare ni da kyau, nan da kika gan mu, hasali a killace muke, amma muna da labarin komai. Da kin san su waye kike ƙoƙarin shiga gonarsu, da kuwa biki dalilin da yasa Sim da kusa rasa ransa ba. Ki kula da abokananki, ki daina wannan binciken kafin ke ma ki zama labarin da za a rubuta a gobe. To me yasa ake yin duka waɗannan ɓoye-ɓoyen? Ki tambayi kanki, wane ne ya fi jin tsoron abin da Paul ya sani? Ba mu ba ne, mu kawai 'yan wasa ne da ake juyawa." Numfashin Maryam ya tsinke, a hankali ta gyara zama ta ce, "Kuna nufin akwai wanda yake waje wanda ya fi ku haɗari?" Ba su ƙara magana ba, jami'ai suka shigo suka ce lokacin ta ya ƙare. Aka mai da su ciki, ita kuma ta fita waje. Tare da Muhammad suka fita. Kun gama? Eh, mun gama. Bari na ɗauko mota. Motoci take bi da kallo yadda suke wuce su. Titin ya rabu biyu, akwai wadda za ta maida ka sabon titin Rigasa, wasu kuma na komawa Mando. Iska ke buga ta kawai, amma ba sanyi take ji ba. A zuciyarta ta ƙudurta sabon niyya. Ba zan tsaya ba. Ta furta a hankali. Inda Paul Stone ya tsorata ya tsaya don tsoro, da wannan gaskiya ma ba za ta fito ba. Zan kammala abin da na fara. Ba zan tsaya ba. Ta furta a hankali. Inda Paul Stone ya tsorata ya tsaya don tsoro, da wannan gaskiyar ma ba za ta fito ba. Zan kammala abin da ya fara. Ta kalli titin da zai maida su cikin gari, a hankali take tunani a ranta. Waye mastamin ɗin? Kai ni wurin Smith. Miss, ki yi haƙuri da ganin Smith na tsawon lokaci. Na mai da shi inda ba wanda ya sani, kuma ba zan bari ki ma ki sani ba. Maryam ta saki baki kawai, kamar za ta yi mai taurin kai, sai kuma ta fasa ta ce, "Kai ni Global Times, zan yi haka." Wai ƙaramar yarinya ta shiga ta fita ta hana mu sakat a garin nan? Kun kasa yin komai a kanta? Shehu ya faɗa yana kallon sauran abokanan harƙallarsa. Tana da sa'a ne, amma bata fi ƙarfinmu ba. Gashi yanzu Muhammad ya take mata baya yana mata aikin gadi. Ko da mun so ba za mu iya yi mata komai a yanzu ba.
Ya kamata a ɗau mataki a kanta, domin da alamu wannan wata sabuwar Polston ce, ko ma na ce ta fi shi na ce. Na yadda da hakan, ni a ganina kawai a yi mata babban sharin da ba za ta iya fita ba. Yau fita je gidan yaro wurin su baƙo. Shagari ya faɗa. Gaba ɗaya suka amsa da what? Ƙwarai ma ta je, domin yarana sun gaya min. Me ta je yi kenan? Ban sani ba, amma tabbas ta gana da su. Dole ne a tashi tsaye, idan ba haka ba, za a samar da matsala. Za a yi wani abu akai, in ji Wazir. Na yi kaɗa kuɗai ɗan jaridan da aka samu aka soka wuƙa, amma an neme shi an rasa. Su kansu ma'aikatan ba sanya aka yi ɓace ba. Wannan aikin na mutum ɗaya ne, kuma za mu yi maganinsa shi ma. A ajiye maganar maƙiya ma a gefe. Ya batun aikin nan, an samo yaran kuwa? An samo su, amma gaskiya dai ana buƙatar ƙari, sun yi kaɗan. Tun bayan wancan fallasar, iyaye suke taka tsantsan akan killace yaransu. To me kuke jira? Ai a aiwatar da ɗaya aikin ta hanyar ƙwamishe su, a rikitar da 'yan gari su kwaso mana 'yan matan. Babu wanda zai zarge mu. Daɗina da kai akwai ƙwaƙwalwa, mutumina. Wancan harkar fa an gama? Akwai tsaro a area, amma muna ta tsara yadda za mu yi mu haƙo kayan. Ya kamata. DSP, jibi makaman da kuɗaɗe za su shigo a raba yara a ci gaba da gashi. Haƙƙinka ne ka kula da shigowarsu lafiya. An gama, boss. Za ku iya tafiya, taro ya tashi. Haka duk suka watse daga wurin. Ƙauyen Birnin Gwari na kusa da kan iyakar Kaduna ne. Iska na kaɗawa, ƙananan yara na rawa a bakin wutar da aka kunna. ‘Yan mata kuma suna zaune kashi-kashi suna hira da ta shafe su. Kawai sai jin ƙarar babura suka yi. Wannan karan ƙarar ba ta babur biyu ko uku ba ce, ƙarar baburan ce da yawa. Suka faɗo cikin ƙauyen kamar guguwar hamada. Fuskar maharan na lulluɓe da farin ƙyalle da bindigu a hannayensu. Jagoransu ya ce, "Ku kwashe su gaba ɗaya, kada ku bar ko guda ɗaya, amma ku tuna kar ku kashe kowa." Tuni kowa ya firgita, aka soma gudu ana ihun neman ceto. Ai kuwa jagoran ya saki harbi a iska, aka kuma ruɗewa. ‘Yan mata suka firgita suka fara gudu, amma ƙarar harbin saman da yi ya sa kowa ya tsaya cik a inda yake cike da fargaba da tsoro. Haka aka dinga saka ‘yan matan suna hawa babur, kowanne babur mace biyu ake ɗorawa. Haka suka kwashe ‘yan matan ba tare da sun kashe ko sun daki kowa ba, suka tafi suka bar su da hayaniyar kuka kawai. Bayan tafiyarsu, dukkaninsu suka zauna a ƙasa shiru kamar za a yi musu shari'a. Ɗaya daga cikin mahaifin wanda aka ɗauka ya rarrafa ya zauna, ya dafe kansa yana kiran sunan Allah cikin kuka. Wani matashin saurayi ya miƙe ya ce, "Ba za mu yi shiru ba, sai mun yi sanarwar 'yan sanda, sai mun bi sawunsu ko da ko sawun zai kai mu dajin Falgore." Kowa ya yi na'am da zancen saurayin, amma cike da tsoro fal a cikin zukatansu. A daren yau dai, ƙauyen ya koma musu tamkar maƙabarta. Washe gari, tsaye take a cikin kicin tana haɗa shayi saboda ciwon kai da ya ishe ta. Mama ta shigo da waya a hannunta ta miƙa mata ta ce, "Amshi ke, an ishe da kiɗin waya." Maryam ta amsa tana dariya. A kunna ta kara, ganin Shahinas ce take kiranta. "Madam, ana nan ana jiran ki, maza ki shigo, za ku tafi ɗauko rahoto a Birnin Gwari. An sace 'yan mata sama da 20 a daren jiya. Ina son jaridar mu ta fara wallafa labarin." "To madam." Tana ajiye waya ta koma falo cike da tunani. Bayan zuwan ta gidan yari, a daren kuma sai a sace 'yan mata sama da 20, me yasa? Da gaske suke ashe, da suka ce ba su ba ne mastamin ɗin ba, wanda yake sawa yake hanawa daban? Wani me yasa ake wannan hare-haren ne? Ba za ta samu amsar ta ba sai idan ta je Birnin Gwari. A gurguje ta shirya ta ɗauki duk wani abu da take so ta yi sallama da mama tana sa mata albarka. Daga can Global Times aka kwashe su don zuwa wurin da lamarin ya afku. Ƙauyen ya cika da 'yan sanda sai tsirarin 'yan jaridu. Tunda suka sauka, Maryam ke bin ko'ina da kallo, musamman ma jama'ar da aka kwashe 'ya'yansu mata abin tausayi. Kallo ɗaya za ka yi musu ga zallar tashin hankali a tare da su da kuma raɗaɗin da suke ji na rashin yaransu. Babu shakka, Maryam na ɗaya daga cikin 'yan jarida masu ƙwazo da kuma ƙarfin hali. Ba wai aikin take yi don kuɗi ko suna ba, aikin take yi domin tana son ta yi, kuma domin tana son gaskiya ta yi halinta. Wata dattijuwa ta samu a zaune ta rafka tagumi, abin duniya ya ishe ta. Maryam ta saita ƙaramar kyamararta a hannunta sannan ta ce, "Baba, ko za ki gaya min abin da ya faru? Ina son na san komai, kuma na yi miki alƙawarin kai kokenku inda duniya za ta je, kuma a taya ku neman su." Dattijuwan nan kuwa, rairai ta fara zayyana mata labarin yadda abin ya wakana tun zuwan su har harbin farko da yadda aka kwashe 'yan matan da kuma hanyar da suka bi suka wuce wacce ta nufi Kaduna Birnin Gwari Expressway. Maryam ta rubuta wannan bayanan tare da ƙudurtawa a cikin ranta daga nan ofishin 'yan sanda za su nufa.
Wani abokin aikinta Aminu ya ce, "Maryam, wannan lamari ba ƙarami ba ne. Wannan hanyar ta Birnin Gwari ce, duk wanda ya san ta ya san haɗarinta. Kina da tabbacin za ki iya shiga cikin wannan binciken?" Aminu, idan ba mu shiga ba, wa zai kare waɗannan 'yan matan? Zan bi wannan al'amarin har sai na gano inda suke. Yanzu mu je ofishin 'yan sanda, mu samu DPO. Dole ne mu bayyana musu abin da muka samu muka kuma gano. Hakan zai taimaka wajen bincike sosai. A hasashen shi ma, kamar dajin Kwayallo ne aka kai 'yan matan kusa da iyaka da jihar Zamfara. Wannan ba rahoto ba ne kawai, wannan babban lamari ne, kuma babban labari ne da tonuwar shi zai girgiza ƙasa gaba ɗaya. Sam yau bata ji daga wurin Muhammad ba, dama ita ke neman sa. Ta tara adaidaita sahu domin komawa ofis, kiran Shehnaz Ahmad ya shigo mata. Bata yi wata wata ba, ta ɗauki wayar kuwa. Tun kafin ta ce wani abu, ta soma yi mata magana cikin fushi. "Wai baki izinin kai rahoto station? Aika ki nai fa ki kawo min rahoto domin mu wallafa. Ba cewa ne ki je can ki nuna iya yin ki ba. Yaushe za ki fara yin aikin ki kamar saura ne?" Ba laifi ba ne don na kai rahoto station. Lafiya da kuma samun waɗannan 'yan matan da aka sace shine a gaba. Ba mu wallafa a jarida ko mu haska ba. Ni 'yar jarida ce, na yadda, amma kafin nan ni 'yar adam ce kamar ke, kamar su, kamar kowa. Za ki yi bayanin wannan abin da kika aikata. Ki dawo nan da mintuna 20. Idan ba haka ba, yau sai kin bar aiki. Mai da waya cikin jakarta ta yi, ranta cike da tunane-tunane. Tana mamakin yadda rashin gaskiya da son zuciya da yaɗa labarai ya kwashe son gaskiya a doron duniya. Kowa talabishin rating point yake so, ba a san ainihin gaskiyar magana. Lumshe idanuwanta ta yi cike da gajiya, a hankali take mayar da numfashi. Ita fa ta sani zuciyarta ta ƙuna, kuma ta sani ba ita kaɗai ba ce take samun matsala daga wurin ubangidanta. Amma wannan karan magana Shehnaz ta shige ta fiye da sauran lamura. Wannan fa magana ake ta yara mata da aka kwashe a rasa ina aka yi su, amma ita ta rahoton kawai take. Ta saki tsaki, ta sa hannu tana murza idanuwanta. Mai adaidaita sahu yana sauke ta, ta sallame shi, ta shiga cikin farfajiyar ma'aikatar tasu. Kallo ta ga ana binta da shi, hakan ya sa ta gane akwai matsala da gaske dai. Ko ƙwanƙwasa ƙofar ba ta yi ba, ta tura ta shiga da ke ita ma a sama take. Fuskokin mutanen ƙauyen kawai take gani na yi mata gizo, yadda suka kasance hopeless and dire akan lamuran duniya gaba ɗaya. Shehnaz na zaune akan kujera, hannunta riƙe da biro, tana sa hannu akan takardu, tamkar ba ita bace yanzu ta kira ta tana mata masifa. "Na dawo," ta faɗa a hankali, amma da murya mai cike da ƙwarin gwiwa. Shehnaz ta ɗago kai ta kalle ta. Idanuwanta suka nuna mamakin irin sautin da ta yi amfani da shi wurin yi mata magana. Ba shakku ba fargaba. "Bayanan fa?" Ta tambaye ta kai tsaye ita ma. Kujera ta ja ta zauna ba tare da an bata izinin zama ba. Haɗe hannuwanta ta yi ta ɗora ƙafa ɗaya akan ɗaya. "Madam Shehnaz, wannan fa ba labari ba ne da za mu buga don mu samu kuɗi. Na ga tsoro da tashin hankali a cikin idanuwan iyayen yaran nan da aka kwashe. Na ga yadda iyayensu suke roƙon Allah suna kuka da hawayensu. Bayani na ce ki bani, ba wa'azinki nake son ji ba. Idan na dawo ofis domin na rubuta labari, kamar ba komai ne ya faru ba, to ban yi aikin da zuciyata ke so ba." Shehnaz ta kama haɓa tana kallon ƙarfin halin Maryam. Sai da ta gama nazarin ta tsaf, sannan ta janye idon ta gefe, sannan ta ce mata, "In na fahimta, kin fi so ki rasa aikinki saboda abubuwan da ba ruwanki da su? Idan aikin jarida shine kawai yaɗa labarai domin samun riba ba don kawo sauyi ba, to ban san me amfanin shiga ta wannan aikin ba." Ta miƙe tsaye. Shehnaz ta yi shiru na wasu sakanni bata ce komai ba. Sai da ta ga da gaske za ta fita daga ofis ɗin sannan ta ce, "Maryam." Maryam ta tsaya a bakin ƙofa. Shehnaz ta ce, "Kin tabbata kin yarda da kanki kuma za ki iya kare kanki?" "Na tabbata ina tare da gaskiya. Babu abin da zai same ni. Kuma zan ci gaba har sai na gano waɗanda ke da hannu a wannan kwashe yaran." Ta fita daga cikin ofishin ba tare da ta kalla ko ina ba. A zuciyarta ta riga ta yanke shawarar wannan lamari ba labari ba ne a wurinta kawai, gwagwarmaya ce. Kan teburinta ta koma ta zauna, wayarta ta yi ƙara. Sunan ta kalla a hankali ta furta, "DSP Hamza." Ɗaukar wayar ta ce, "Yallaɓai, muna da wata shaida na san zai taimaka miki." "Yallaɓai, me aka samu?" "Mun kama wani yaro ana zargin da sa hannunsa a satar yaran nan a daren jiya." "Kai, yallaɓai, na ji daɗin wannan labarin. Za ki iya zuwa?" Tuni ta suri jakarta ta miƙe a lokaci guda ta ce, "Yallaɓai, na taho ma." Cikin sa'a tana fita ta samu adaidaita sahu. Suna tafe zuciyarta na bugawa da sauri da sauri kamar ana kaɗa mata gangi. Wannan ba ƙaramin ci gaba ne a wurinta. Idan har da gaske yaron da aka kama na da sa hannu a wannan harin da aka yi Birnin Gwari, to tabbas za su san su waye silar hakan.
A hanyar ta na zuwa station ɗin ta ga kiran Muhammad ya shigo mata, da sauri ta ɗaga. "Miss, kina ina ne?" "Ina hanya zan je station akan wannan case ɗin." "Kina da buƙatar ta a wurin? In dai baka komai, zan so ka kasance a wurin. Zan zo na same ki a wurin nan da mintuna 12 haka. Wannan wata dama ce da ba za mu bari ta kubce mana ba." Suka ajiye waya. DSP ya tare ta da fuska mai nuni da lamarin na da muhimmanci sosai a gare shi. "Maryam, mu je ciki, zo ki gan shi." Ya faɗa yana nuna mata wani matashin saurayi wanda shekarunsa ba su wuce 30 ba. Hannunsa ɗaure da ankwa, idanuwansa cike da tsoro. Gumi ne ke zubo masa kamar wanda ya gudun awanni. "Ya ba da wani bayani ne, DSP?" DSP ya gyaɗa mata kai, ya nuna mata wuri ta zauna tana kallon saurayin. Bai faɗi komai ba, amma ya ce da shi a cikin maharan. Sannan akwai sunayen da ya sani, amma yana tsoron ya faɗa su kashe shi. Da sauri Maryam ta ja kujerar ta gaban DSP ta ce, "Yallaɓai, idan kuka ba shi tsaro da kariya zai faɗa. Ina son ka bani damar yin magana da shi a keɓance." DSP ya tafi tunani kafin ya ce, "Zan baki mintuna 15 kawai, amma ki sani abubuwan da zai gaya miki za su iya tada jijiyar wuya ga mutane da yawa." Maryam ta gyaɗa masa kai da sauri ta ce, "Na sani kuma na shirya." Maryam ta shiga ɗakin binciken inda aka mai da shi mai laifin. Zauna ta tana kallon sa da kyau. Rikoda ɗinta ta kunna ta ajiye a ƙasa daga gefe. "Sunanka?" Ta tambaye shi cike da murya mai laushi. "Kabiru." Ya amsa kai tsaye, muryarsa na rawa. "Me yasa?" "Ni dai bani da niyyar cutar da kowa. Na yi aikin ne saboda ina cikin talauci da yunwa. Ban ma san abin da za mu yi ba kenan." "Ya aka ka shiga tawagar?" "Wani abokina ne ya kira ni. Ya ce min wanda ya ɗauke mu aikin babban mutum ne." "Yaya sunansa?" Shiru Kabiru ya, jikinsa na rawa cike da tsoro. "Look Kabiru, idan ka faɗi gaskiya za ka ceci yara da yawa da aka raba su da iyayensu. Kai kanka na san kana da na sanin aikata wannan ɓarnar. Ka sa kanka a matsayin iyaye da yayye da ƙanne na waɗanda aka sace. Yaya za ka ji idan kai ne?" Kabiru ya kalle ta, idanuwansa na fitar da ƙwalla. A hankali ya ce, "Ba na son na rasa raina ta wannan hanyar, ban taɓa yi ba sai wannan karan. Yaran sun bani tausayi. Na kasa daina ganin fuskokinsu cike da tsoro da hawaye da neman taimako. Madam, ina da yaƙinin ba wai iya satar ba ne, akwai wani abu da aka shirya, wanda hakan zai ɗauki hankulan jama'a da hukuma daga wani babban laifi da ake son ƙaddamarwa. Amma me yasa ka kawo kanka gaban hukuma?" "Saboda na san ko na faɗa sai sun kashe ni. Ko ban faɗa ba ma za su kashe ni, domin na san yanzu sun samu labarin kama ni da aka yi, kuma suna shirin yadda za su kawar da ni daga doron ƙasa domin kar na tona musu asiri." "Madam, ki kula da duk wani da yake ganin kin yarda da shi. Zai kyautu ki yarda da kanki kawai. Kabiru, ka yarda da Allah? Insha Allah babu abin da zai same ka. 'Yan sanda za su baka kariya." Murmushin gefen baki ya ɗauke kai ya ce, "Madam, 'yan sanda, 'yan jarida, 'yan siyasa, dai akwai ɓata gari a cikinsu. Ke ma duk na yarda da ke ne, da shi DSP ɗin ne, yasa zan gaya muku. Kuma na san ko ba ni ba, za ku yi ƙoƙarin bankaɗo gaskiya. Na gode." Alhaji Shehu da kuma Alhaji Ɗanzaki da wasu guda biyu wanda ba riƙe sunayensu ba, amma suna da yawa, ba mutum ɗaya ko biyu ba ne, mutane ne da dama. "Ya kai kasan su ne?" "Su ne suka kawo mana kuɗi. Aikinmu kawai shine mu sato yaran mu kai su wani gida wanda ake kira da farm house." Da sauri Maryam ta zaro takarda daga cikin aljihunta. Zanen taswira ne. "Za ka iya nuna inda farm house ɗin yake a nan?" Ya kalli taswirar da kyau, ya kuma jinkirta a nutse. A hankali ya nuna wata hanya wani ƙauye mai nisa da gari sosai. Da sauri Maryam ta sa biro ta yi circle ɗin wurin, ta cusa a jakarta gudun kar wani ya gani. Tana fita ta ce da DSP sun gama magana, kuma su cika alƙawarin bashi kariya har a yanke mai hukunci. Ya so ya ji ko ya gaya mata wani abin, amma ta ƙi sanar masa da komai. Tana fita ta ci karo da motar Muhammad daga tsallake yana jiranta. A gajiye ta isa wurinsa, ta buɗe ta shiga gidan baya domin ta kamar akwai direba yau. "Sannu miss, yauwa, akwai bayani ne?" Ta kalli direbansa ta kalle shi ya ce, "Oh, journalist madam, na manta privacy. Za ki ci abinci?" "A'a, a ni Global Times." "A'a, za mu je mu ci abinci ne. Ni ma dawowa ta kenan." "Ina ka je?" "Akwai kayana da suka zo, na je clearance ne." Ya gaya wa direban inda zai kai su. Bayan sun gama cin abinci ne ya kalle ta da kyau. Yana son ya ce wani abu, amma sai ya tsaya nazartar fuskarta. Kamar tana da abin da take son ta faɗa ko wani abu da yake damunta. "Mene kake kallo na haka?" "Ina kallon abubuwa da dama ne a fuskarki. Ki gaya min, wataƙila za ki samu ragin wani abin." Ajiyar zuciya ta sauke. Ta janyo kofin ruwa ta sha, sannan ta ajiye ta ce, "Muhammad, Kawai ina mamakin yadda masu aikin jarida suka mai da aikin kamar hanyar samun kuɗi kawai. Abin yana damuna a rai wallahi. Ya gyara zamansa ya ce, ba iya aikin ku ba ne, har ma da mu namu 'yan kasuwa. Akwai ɓata gari masu kasuwanci, amma a gefe ba iya kasuwancin ba ne. Ka san waye ɗan jarida a idanuwan talaka? Sai kin faɗa. Kafin nan ka bani amsa. Ka san waye jarumi a idanuwan talaka? Ta faɗa cikin murya mai sanyi. Muhammad ya ɗaga girarsa ya ce, jarumi, kina nufin jarumin fim? Ta yi murmushi sannan ta ce, don masu sauraro, bari mu dakata a nan. Ku tara da ni a zuwan kashi na gaba, domin cike da wannan badakala za ta ci gaba da kayawa. Kafin da nake cewa, assalamu alaikum.